نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1446, 21 ga watan uku, 2025. Za mu tashi aya ta 269 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 269, Allah ta'ala bayan ya gaya mana a ayar da ta gabata game da makirci na shaiɗan, yadda yake raba mutum da hanyar Allah. Mun kawo tarko tarko wanda shaiɗan yake ɗana wa ɗan adam wajen guda 18, waɗanda kowane tarko shaiɗan ya yi nasarar kama ɗan adam zai halaka shi ta wannan ɓangare. Daga ciki akwai umartarsa da rowa da kuma aikata alfasha da kuma nuna masa cewa in yana taimakon addinin Allah da kuɗinsa ko da lokacinsa ko da lafiyarsa ko da mulkinsa ko da duk wata dama, sawa'un kaki yake da shi a ofis yake taimakon jama'a, ko wata katuwar kujera ya samu yake taimakon al'umma, ko kuma wani mukami ya samu, ko wata baiwa Allah ya masa sai yake taimakon addini, shaidan zai zo ya dinga sa masa wasuwasi cewa zai iya rasa wannan kujera, ko zai iya rasa wannan mukami, ko zai iya rasa wannan dama idan yana tallafa wa addinin Allah da kuma bayin Allah. To shine mun ji kuma bayani akan waɗannan. To sai Allah ta'ala ya ce yu'til hikimata man yasha'u. Allah ta'ala yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikimata, wanda duk aka bashi hikima, faqad utiya khairan kathiran, haƙiƙa an bashi alheri, kuma alherin ma mai yawa. Amma yadhakkaru illa ulul albab, amma ba kowa yake tintintini ba, ba kowa yake tunawa ba, ba kowa yake wa'astuwa ba, illa ulul albab, sai waɗanda suke da hankali, suke da zurfin hankali, suke da zurfin tunani, suke da zurfin hange. Wannan aya kai tsaye abinda take nuna mana, menene hikimar da Allah ya ce idan an baka, an baka alheri mai yawa? Wace hikima ce idan an baka ka samu alheri mai yawa? Kuma hikima Allah ya ce yi util hikimata, daga Allah take kai tsaye. Wasu malamai sun ce ita hikima Qad takunu gariziya, takan iya zama haka aka halicce ka da hikimarka da basirarka da azancinka da wayonka da wayewarka da sanin ya kamata. Wani haka Allah yake halittarsa tun yana ƙarami, sai kaga Allah ya bashi fasaha, ya bashi zalaka, ya bashi hikima, ya bashi basira, ya bashi azanci, ya bashi hangen nesa, ya san abin da ya kamata a aje a can da wanda ya kamata a aje a can. Wa qad takunu muktasaba, wasu lokutan kuma hikima takan iya zama mukhalada, cuɗanya da masu fasaha da masu shekaru da masu ilimi da masu azanci da waɗanda suka san abin da ya kamata. Yawan zama da su da karanta tattafansu da cuɗanya da su da gogayya da su, sai ka ga mutum shi ma ya juye ya zama yana da abin da ake kira hikima. Ita hikima wato a lissafi na Alƙur'ani mai girma abu ne mai mahimmanci, tunda Allah ta'ala ya ce wanda aka bashi hikima an bashi alheri mai yawa. Daga ciki za mu ga Allah ta'ala ya siffanta kansa da alhakimu, wanda malamai sun ce duk da alhakimu ya zo, imma ma'khuzun min alhikimati ko min alhukumi. Idan ma'khuzun ne min alhikimati, to hikimar Allah guda biyu ce: akwai hikima gha'iyya, akwai hikima suriya. Duk abin da kaga Allah ya ce a yi, to akwai hikimar da ta sa Allah ya ce a yi shi. Duk abin da kaga Allah ya ce a bari, akwai hikimar da ta sa Allah ya ce a bar shi. In an bar shi, akwai abin da za a amfana da shi a duniya da lahira. Wancan kuma in an yi shi, akwai abin da za a amfana duniya da lahira. Idan kuwa ba a yi ba, to rashin yin zai haifar da wasu matsaloli da ba wanda ya san yawansu sai Allah. Kamar yadda kuma sabawa Allah, in ya hana aka ƙi hannuwa, abin da zai biyo baya yana da matsala, zai haifar da matsala da yawa. So da haka a cikin bin Allah akwai albarkar rayuwa, akwai tsarin rayuwa, akwai zaman lafiya, akwai alkhairi duniya da lahira. A cikin saɓon Allah akwai matsaloli masu tarin yawa waɗanda za su iya gurgunta zaman lafiya, su gurgunta tattalin arziki, su gurgunta zamantakewa na al'umma. Zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Sai Allah ce liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. A cikin wannan Allah ya faɗi cuta, ya faɗi magani. Yace barna ta bayyana a tudu da kwari. Me ya haifar da wannan barna? Sai Allah ya ce, ta'ala ya ce bima kasabat aidin nas. Aidin nas ɗin nan hannun mutane, ko bayarwa, ko ɗauka, ko ajewa, ko sa hannu, duk abin da ake da hannu, da abin da ake da ƙafa, da abin da ake da baki. An faɗi hannu ne saboda komai mafi yawa da hannu ake sarrafa shi. A sign na agreement, a sign na yaƙi ko warware yaƙi, ko sa hannun siye, ko sa hannun siyarwa, ko sa hannun hawa, ko sa hannun sauka, ko ba da lasisin a yi kaza, ko hana lasisin a yi kaza. Duk magana ce ta takarda da sa hannu. Duk mukamin da aka ɗora mutane, wata takarda aka ba su. Duk mukamin da aka soke su, wata takarda aka ba su. Duk wani zirga-zirga na arziki da kai komo, duk an gina shi ne akan sa hannu da ba da wata takarda da ba da wani lasisi da ba da wani permission da makamantan irin waɗannan. Saboda haka liyuziqahum ba'd allazi amilu, ba'd allazi amilu. Wasu lokutan sai Allah ta'ala ya ɗanɗana mana shashin wani abu da muka aikata, ba duka ba. Me hikimar ɗanɗana mana mu ji ɗaci, mu sha wahala? Sai Allah ya ce la'allahum yarji'un, domin watakila wannan zai musu gargaɗi su dawo, su komo, su gyara abubuwan da suka yi wanda yake ba daidai ba. To kaga a cikin wannan akwai hikima. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Allah ya ce da ina kama ku da irin abin da kuke aikatawa, da yanzu ba mutum ko ɗaya a ban ƙasa. Wa yafu an kathir, Allah yana kau da kai, yana afuwa, yana rangwame, yana yafiya, yana tausayi, yana jin kai. Yakan bar wani saboda wani, yakan yafe wani saboda wani. To shi yasa kaga duniyar take daidaita. Shi yasa aka siffanta Allah da wannan. In kuma an ciro shi ne min al-hukumi, to shi kuma al-hukumu irin na Allah kashi biyu ne: akwai al-hukumu shar'i, akwai al-hukumul kauni.
Akwai abin da Allah yake hukuntawa a shar'ance, in ma dai ya ba da labari, labarinsa gaskiya ne, wa ma ya zartar da doka, bin dokarsa kuma adalci ne a duk hukuncin Allah na ayi ko a bari. To haka nan kuma idan hukunci Allah ta'ala ya yi kaunan na ƙaddara, zai zo maka da abin da kake so, wata zai zo maka da abin da baka so. Shi ma a cikin haka akwai hikima. Idan abu ya same ka mai daɗi, ka yi godiya ga Allah, sai godiya ta zame maka alheri. Idan jaraba ta same ka, ka yi haƙuri, sai haƙurin ya zame maka alkhairi. Kaga a cikin komai akwai hikima. To dan sana ita kalman alhikimatu din, ita ta maimaita a cikin Alƙur'ani sau 20. To wane ma'anonin da suke ɗauka suna koma zuwa ga ma'anoni biyar. Din da ka karanta kalmar hikima ko ka wuce kalmar hikima a cikin Alƙur'ani, ba ta fita daga waɗannan ma'anoni guda ɗayan biyar. So in ka bata waccan ma'anar kaga bata ɗauka ba, to ba ta waccan ma'anar ko waccan ma'anar. A cikin ma'anonin nan guda biyar zaka ga ma'anar ta dace daram da wannan kalmar ta hikima ta zuwa Alƙur'ani. Daga ciki akwai wato ma'anar hikima ɗin tana nufin sanya abu inda ya dace, a lokacin da ya dace, yadda ya dace. Idan ka ga Allah ta'ala ya jingina wa kansa alhakimu, to da wannan ne duk abin da Allah yake yi akan tsari yake yinsa, akan ilimi yake yinsa. Yasa ga wallahu alimun hakimun ta yawa a cikin Alkur'ani. Duk kuma da ka duba siyakinta, kafin a ƙarshen aya a faɗi wallahu alimun hakimun, ko wa kana Allahu aliman hakima, ko inna Allaha alimun hakim, to za ka ga cewa wani babban abu aka yi bayani akai, aka kulle ayar da waɗannan sunayen na Allah guda biyu: ilimi da hikima, ilimi da hukunci, hukunci na shari'a ko hukunci na kaunu, ko kuma hikima suriya ko hikima gwa'iyya. Sannan idan ma'ana ta biyu, sai ka ga cewa akan yi amfani da ita a matsayin wa'azi, kamar da Allah ce hikimatun baligha fama tugunin nuzur. A nan hikima ta zo da ma'anan wa'azi. Idan kawa mutum wa'azi, udu ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hi ahsan. Amfani da uslubi mai kyau, amfani da hanya mai kyau, inda ya kamata a yi dimi a yi dimi, inda ya kamata a yi sanyi a yi sanyi, inda ya kamata a yi da gudu a yi da gudu. Wato shi ba zafi ko sanyi ake so a shari'a ba, ina ya kamata a yi sanyi, ina ya kamata a yi zafi. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da mutane, wani zaka ga yadda Annabi ya masa alaihi salatu wassalam ya bambanta da wani. Malamai sun kawo misali guda huɗu na hikimar wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutumin da ana karatu a masallaci, babban makarantar da kowace daraja a duniya ta ce makarantar manzon Allah. Malamin da ya fi kowa iya koyawa a duniya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaliban da suka fi kowa sa'an malami a duniya su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman da ya fi kowane zamani daraja shine zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Makarantar da fi kowace daraja makarantar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga Annabi yana koyar da sahabbai a masallaci a zamanin sa, wani ya shigo ya fitsari a masallaci, mafi girman university, ɗaya daga cikin manyan masallatai masu daraja guda uku, a gaban wanda ya fi kowa daraja, da masu ɗaukan karatun da suka fi kowa daraja, da darasin da ya fi kowanne daraja, Alkur'ani da hadisi, ana ba da wannan, wani ya shigo ya rashin ladabi, ya samu wata nahiya malam kawai ya kwaɓa wandonsa sai ya saki fitsari daga tsaye. Kai ku kasan wannan mutumin ya fi kowa ta'addanci. Amma me aka fuskantar da shi? Sahabbai suka yi cakansa, sai Annabi ya ce da uhu, ƙyale shi. Malam da yake sahabbai masu biyayya ne, ba wanda ya motsa daga inda yake. La tazrimuhu, kar ku firgita shi, kar ku razana shi ya ruga da gudu yana fitsari a wando. Ku bar shi, ba ya fara ba ya ƙare. Aka nutsu, aka koma aka zauna, ya ci gaba da tsila fitsarinsa sai da ya ƙare kaf, ya ja mazagin wandonsa ya ɗaure, ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa, wannan gurin masallaci ne, ba a gina shi don a dinga tsula fitsari a ciki ba. Guri ne na sallah da zikirin Allah da karatun Qur'ani. Sai ya ji daɗin yadda aka yi masa, aka ilmantar da shi abin da bai sani ba. To sannan kuma sai ya addu'a ya ce, to na gode, Allah ya mun rahama, ya yi maka rahama banda sauran mutane.
Ka ji tabargaza ta biyu, ga tabargaza a aiki, ga tabargaza a magana. To shi ma Annabi sai ya gyara masa, ya ce laqad hajjarta wasi'an, ka tsuke mai faɗi, wa rahmati wasi'at kulla shay. Ai abin rahama Allah za ta ɗauke ni, za ta ɗauke ka, za ta ɗauki sauran halittun Allah ma baki ɗaya. Wannan mutumin, malamai sun yi nazari, masana halayyar ɗan adam sun yi nazari akan wannan kissa. Malaman da suke rubuta usulubi na da'awa sun yi nazari akan wannan kissa. Wanda suke rubuta sakafatu da'iya, wato wayewar mai wayar da kai, kamar yadda aka yi littafi Ta'alimul Muta'allim, ɗariƙar ta'allum, to kuma an yi thaqafatu da'iya, kaifa yada da'iya, shi mai kiran yaya zai kira, mai wa'azi ya zai. Masana halayyar ɗan adam, masana darasi akan yadda ake mu'amala da ɗan adam sun yi nazari akan wannan kisa, sun fitar da matsaloli sun fi 40 wannan kissa kaɗai da ta faru. To amma abin da yake a taƙaice, wannan kissa ta nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da wanda bai sani ba, sai ya fara sanar da shi. Yanzu da zai sake dawowa ya sake yin fitsari, yanzu ya yi me? Ya yi ganganci. Da zai sake dawowa ya sake faɗar kalmar cewa ni da kai Allah kaɗai zai wa rahama banda sauran mutane, ya yi me? Ya yi ganganci. Sannan baƙo ne daga nesa, wakili ne na jama'a daga wata nahiya yake, bai da ilimin sanin addini. Da an bari an dake shi ko an firgita shi, an razana shi, ya fita da gudu, ya je ya hau dokinsa ko alfadarinsa ko raƙuminsa ko jakinsa ya koma garinsu, me zai ce? Ce ina yin fitsari suka rufe ni da duka. Ba zai faɗi a ina ya ba, ba zai faɗi me ya faru ba, amma zai faɗi dukan da aka yi masa. Daga nan ce, to kai daga zuwa kuma sai a gabansa aka dake ka, a gabansa, a gaban malamin aka min duka. To kaga wani sai ya ce, to a wannan addinin kam ni ma ba zan shiga ba. Daga zuwa sai kawai da ka yi fitsari, ba za a san a ina ya fitsarin ba, me ya faru ba, dukansa da aka yi. To wannan hikima ce ta kare addini, usulubi na ɗaya. Na biyu, akwai wanda matashi ne, shi kuma ya zo ya shigo masallaci, ya zo babban makaranta gaban babban malami, ya ce na zo ka bani lasisi in dinga yin zina. Ka ji saƙon da ya zo da shi aka maka. Yanzu wani ya wani tambaya a wannan masallacin, ai kafin ka ce mai yan agaji ko yan hizba sun yi waje da shi. Kai dan baka da mutunci malam zaka wannan tambayar. Amma Annabi alaihi salatu wassalam da yake ya san matasa, ya san rayuwarsu, ya san damuwarsu, suna da saraha, ba su da munafunci. In kaga sun maka hauka, to haukan daga can ya fito. Sai Annabi alaihi salatu ya ce zauna, matso, matso, ya matso. Ya ce me kace? Ya ce yana so a bashi lasisi ya je ya baɗala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in an baka lasisi za ka yi baɗala, kana so a yi da babarka? Ka ji wata tambaya. Ya ce a'a, ba na so a yi da babata. Wane mutum? Ya ce to kowa ma baya so a yi da babarsa. Kana so a yi da yakka, da yakka, da ƴan uwan mahaifinka, da ƴan uwan mahaifinka, duk wata mace da take da daraja a gurinsa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ita a matsayin misali. Kana so a je a yi lalata da ita? Ya ce a. Ya ce to sauran mutane ma ba sa so a yi da nasu. Sai ya taɓa kirjinsa ya ce Allah shiryar da kai. Shikenan magana ta wuce. Da hukima da basira da an ware masa matsala. Kenan wannan ka'ida da Annabi ya ba wannan matashi alaihi salatu wassalam, ita ya kamata kowane matashi ya hau kai. Duk sanda za ka yi abu mara kyau, ka yi ta tunanin in kai ne za a yi da naka, ya za ka je? In kana shirin ka je ka lalata yan wani, in kai za a lalata yan kafa? In kawo wani ce, in kai za a lalata ta kafa? So da ka wannan zai sa ka soma ɗan uwanka abin da kake soma kanka. Kaga an ware masa matsala cikin hikima, ba duka, ba zagi, ba babu abin da ya kama da haka. Na uku, misali na uku da suka kawo, shi kuma wanda ya san dokar, ya san yadda ake gudanar ita, sai ya je ya samu zobe na zinare ya sa a hannunsa. Da hannunsa sai ya murza zoben, ya cire iwurgar. Ya ce ya ɗayanku zai yi ganganci ya ɗauki garwashin wuta ya sa a ɗan yatsansa? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai sahabbai suka ce ka je ka ɗau zoben ka, ai Annabi ya hana ka amfani da shi a matsayin sawa ne, bai hana ka je ka siyar ba. Sai ce tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya cire shi ya wurgar, to ba zan ƙara sawa ba ko ba zan ɗauke shi ba.
Aka ce wannan shi kuma saboda shi yana zuwa makaranta kullum, yana kuma jin wa'azi kullum, kuma ya san hukuncin abin, ya je ya ganganci ya saba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam sai ya nuna masa abin a aikace, kuma ya nuna masa damuwarsa akan abin da ya aikata, saboda kamar yana sane ya je aikata. Kun ga waɗannan usulubai sun bambanta daga mutum zuwa mutum, daga guri zuwa guri. Wanda ya fi kowa cutar da Annabi alaihi salatu wasalam da baki da aiki shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma Allah ya azurta shi da yarsa da ɗansa muminan gaskiya ne, amma baya yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya je a wani guri a kawo labarin, ko Allah ya saukar da aya ya faɗa, amma bai taɓa yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai su yi zumɗe su raɗa, ba sa sarrahawa. Sai sahabbai suka ga cutar ta yi yawa. Dama munafiki shine wanda zai bayyana abu a fili kyakkyawa, ya ɓoye mummuna a zuciyarsa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, a kashe mutumin nan, yana cutar da kai, yana cutar da addini. Sai Annabi sai ya ce, a'a, li Allah ya tahaddasa nasu anna Muhammadan ya qatulu ashabahu. Kada mu haka mu ba da ƙofa jama'a su tafi suna yaɗawa a kafafen yaɗa labarai cewa Muhammad ya fara kashe mabiyansa. Wanda suke nesa ba su san me yake ba, mu da muke kusa ne muka san me yake. So in muka kashe shi, mun buɗe ƙofar wanda zai shigo addini ca za kai, wallahi yanzu an fara kashe masu sallah, da kansa yasa aka kashe wani, ba a san dalilin abin da ya ba, tunda ba a fili abin yake yadda kowa zai iya gani ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Kun ga a nan abu ya bambanta daga guri zuwa guri gwargwadon yanayin mutanen. Wasu lokacin hikima takan zo da ma'anan fassara Alƙur'ani, rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Ku tuna ko ku ambata abin da ake karantawa a ɗakunan ku. Kenan ya nuna da Ƙur'ani da hikima karanta su ake. Wazkurna ma yutla, yutla, abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku. Sai Allah ya ce min ayatin lahi, Alƙur'ani kenan, wa hikima, da hikima. Hikima a nan ita ce fassara Alƙur'ani, rayuwa Annabi ita ce fassara Ƙur'ani. Ma'ana Ƙur'ani akwai rubutacce, akwai aikatacce, kamar ka ce theory ne da practical. Saboda ba wani littafi a duniya da za a ce kawai a ɗauka a karanta ba a yi practical ɗinsa ba. Waye ya yi practical ɗin Ƙur'ani aikace? Kana khuluquhul Qur'an. Wanda zai aikata Ƙur'ani, a ga Ƙur'ani aikatacce, a ga Ƙur'ani mai magana, a ga Ƙur'ani na tafiya, a ga Ƙur'ani a aikace, shine a kalli Manzon Allah, shine Ƙur'ani a aikace. Da haka idan ka raba aikin Manzon Allah da Ƙur'ani, to Ƙur'anin ba za ka gane shi ba, kuma aikin ba za ka gane shi ba. Saboda duk abin da aka ce a aikata, sai an samu mai aikatawa. Yanzu dukkan malaman duniya da suke koyar da mu kwasa-kwasai, bayan sun gama koya maka a jikin allo, sai kuma an je an yi practical. Yanzu Ƙur'ani mai aya 6,000 da mai tan da 36, ba a yi practical ɗin kowace aya yadda ake aikata ta ba. Kaga shine sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce take fassara Qur'ani, kuma ita ce hikima. Duk inda kaga an yi adafin hikima akan kitab, wa ba'as yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata, kama arsalna fikum rasulan min anfusikum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga duk wani adafin hikima ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata. Duk wannan hikima tana ɗaukan wannan ma'anar. Sannan hikima takan zo da ma'anar ilimi da fahimta. Ka zama mai ilimi kuma ka fahimci ilimin, akan fassara shi da hikima. Misali, walqad atayna Luqmanal hikimata anashkur li, walqad atayna Luqmanal hikmata anashkur lillah. Allah ta'ala ce hakika mun bawa Luqman hikima. Kenan wannan wa'azin da ya ma ɗansa, ya gaya masa wasu dokoki na zaman duniya, tun daga haƙƙin Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin jama'a, har zuwa ƙarshe ya wa'azi, sallah, zakka, yadda ake tafiya.
Gabaki ɗaya waɗannan ɗabi'u da suluki da aƙida da ibada da mu'amala da suluki da ya koya ma ɗansa, gaba ɗaya waɗannan abun an kira su hikima. To kaga ashe kenan ilimi da fahimtar ilimin yana ɗaukan hikima. Sannan wasu lokutan hikima takan zo da ma'ana annabta. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ga a nan hikima tana ɗaukan ma'anan wato annabta da aka ba su ko kuma aka abin nan ɗinsu. To malamai sun fassara mana yu'til hikimata man yasha wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathira. Wajen menene hikiman nan, akwai fassara wajen 11. Daga ciki akwai shi aka rawaito daga Abdurrahman bin Zaid a cikin tafsirin Ibn Jauzi. To alhikimatu hiya al-aqalu fi din. Abin da ake kira hikima, wato ka zama a cikin addini kana hankalta, kana da hankali na gane addini, kana yin addininka da hankali, kana yin sa da basira. To wannan ana kiransa hikima kenan. Wanda Allah ta'ala ya bashi addini kuma ya sa ya gane addinin kuma yake aiki da addinin, wannan ya samu hikima. Sannan ma'ana ta biyu, hikima takan zo da wani al'isaba fil qawli wal fi'l. Idan dai za ka yi maganar da ta dace, za ka yi aikin da ya dace, to wannan maganar da ta dace a sanda ta dace da kuma aiki a lokacin da ya dace, to wannan ana kiransa hikima. Shi yasa yadda za ka yi magana da mutanen birni da na ƙauye yana da bambanci, yadda za ka yi magana da samari da bambanci da tsofaffi, yadda za ka yi magana da yara na da bambanci da manya, yadda za ka yi magana da masu ilimin zamani yana da bambanci da wanda ba su da shi, da 'yan birni da 'yan ƙauye, da na kusa da na nesa, da masu saurin fahimta da masu saurin fahimta, yana bambanta. In ka ɗauko maganar firamare kana wa 'yan jami'a, ko ɗauko maganar 'yan jami'a kana ma 'yan firamare, ko ka ɗauko maganar 'yan sakandare kana yi wa 'yan firamare, ko ka ɗauko maganar 'yan sakandare ƙarama kana yi wa 'yan babba, to za ka ga cewa karatun baya tafiya daidai. Duk da karatu kake bayarwa, amma kana ba da shi ga wanda kwakwalwarsa bata kai ya gane ba. Shi yasa aka kasa cewa akwai 6, akwai 3 3, akwai 4. Matakin ƙarshe shine ka je jami'a, matakin farko ka je firamare. To in ka je firamare ai karatu ake baka da malami da aji da ɗalibai. In ka je sakandare ƙarama ma malami ne da aji da littattafai da malamai. In ka je sakandare babba ma haka, in ka je jami'a ma haka. To amma yanzu sai aka ɗauko profesa da ke koyarwa a jami'a, aka ce ɗauko littafin da kake koyarwa 'yan jami'a, je kaka koyarwa 'yan primary school wannan karatu. Ya zo ya ta zuba karatu, 'yan firamare suna kallonsa yana, "Kun gane? An gane? Do you understand?" Suna, "Yes sir." Shi a gurinsa karatu yake bayarwa, amma waɗanda yake ba karatun kwakwalansu ba su kai ƙarfin da za su gane mai ake cewa, don ba abu matakai an kai su can ba. Yanzu akwai karatun da za ka ga na 'yan jami'a ne, sai ka ji ɗan firamare ya shiga. Akwai na 'yan firamare kuma ka ga ɗan jami'a ya shiga, saboda karatu yanzu duk ya rikice, amma gane matakan ilimin ma duk an riga an dakatar da su. Shi yasa ya ce dacewa a cikin faɗa da aiki, daga Mujahid, ya ce hine hikima. Sannan Ibrahimun Nakha'i ya fassara hikima da cewa huwal faham, duk magana da aka faɗa ka fahimta. Domin Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yana cewa rigimar duniya ta taso ne akan abu uku: qillatul ilmi au qillatul fahmi au su'ul qasdi. Duk da kaga ana rigima, ka sa ta a sikeli ɗayan ukun nan, zaka gano dalilinta. Ko qillatul ilmi, ɗayan ba shi da ilimin abin sosai, akwai ƙarancin ilimi a cikin mutum biyu da suke tattaunawa, to wannan ƙarancin ilimin ya haifar da matsala. Ko na biyu, ƙillatul fahmi, akwai ƙarancin fahimta a tsakanin ɗaya biyu masu tattaunawa. Ko kuma su'ul ƙasadi, ɗaya daga ciki manufarsa ba ta da kyau, mummunan manufa gare shi. To wannan baya fita. Duk wani abin da kaga ba a fahimci juna ba, to ɗayan ukun nan ne ya kawo shi: ko ƙarancin ilimi, ko ƙarancin fahimta, ko kuma mummunan manufa. Sannan daga Abdullahi dan Abbas da Suddi sun fassara hikima da cewa shi ce annabta, shine daga cikin fassarorin da aka yi mata. Daga Katada kuma ya fassara hikima cewa shine ilmul Qur'an, ka gane Qur'ani, nasikhuhu wa mansukhuhu, muhkamu, mutashabi.
Ka gane Alƙur'ani da ilimin mukansa, to wannan shine ainihin hikima. Daga Rabi'u bin Khaisam kuma ya fassara hikima da cewa shine alkhashiyatu, kawai ka zama mai tsoron Allah, mai bin dokokin Allah, mai girmama Allah, mai son Allah, mai girmama Allah, mai kwaɗayin rahamar Allah, mai tsoron azabar Allah, mai bin dokar Allah, yi na yi bari na bari, mai godiya akan ni'imar Allah, mai haƙuri da jarabawa Allah, mai tuba in ya aikata laifi. Waɗannan abubuwan goman in ka haɗa su ka zama mai khashiya, sannan kuma ka zama mai hikima. Sannan hikima shine ma'arifatu din, al-ma'rifatu bid-dini wal fiqh, wato ya zama kana da sani da addini kuma kana da fahimtarsa. Wannan fassara daga Ibn Wahabin, daga Imamu Malik. Sannan wani da ya tashi fassara ta tara cewa hikima shine alwara'u fid, ka zama mai tsantseni, ka dinga taka tsantsan a cikin maganarka da aikinka, ka dinga taka tsantsan, to kana da hikima. Dan mai taka tsantsan ba a fiye kama shi da laifi ba, dan bai faɗa ba sai da ya yi tunani, bai aikata ba sai da ya lissafa. Wani sarki ne ya kirawo masu hikima ya tara su, ya ce an ce duk kuna da hikima, da Allah ina so a rubuta min jimla ɗaya, jimla ɗaya wanda idan mai baƙin ciki ya karanta ta zai ji daɗi, idan mai farin ciki ya karanta ta zai ji baƙin ciki. Kalma ɗaya, jimla ɗaya kawai nake so a rubuta mu. Sai wani ya ce aya mai sauƙi ne, kawo takarda. Da ya kawo takarda sai ce hazal waqatu yamdi, wannan lokacin zai wuce. Ce to wannan jimlar duk wanda yake cikin daɗi in ya karanta ta zai ji ba daɗi, duk wanda yake cikin wahala in ya karanta ta zai ji daɗi. Kaga hikima da basira. Kana cikin wahala sai aka rubuta maka wannan lokacin zai wuce, me za ka ji a ranka? Kana cikin ganiyan mulki, kana cikin ganiyar kuɗi, so ne rubuta maka wannan lokacin zai wuce, zai ka ce hasada kake mu, ya san zai wuce amma baya so a faɗa. To kaga wannan kalma ba ta da daɗin faɗa ga mai jin daɗi, amma tana da daɗin faɗa ga wanda yake cikin wahala. Cewa duk wahala ka haƙuri, lokacin zai wuce, duk daɗi kai haƙuri, daɗin zai wuce. To wannan jimla ce ƙwaya ɗaya, amma za ta faranta wa wani, za ta bakanta wa wani. Saka cikin ma'anar hikima akwai ilimi da aiki da shi, kuma shine ma mafi girman fassarar da aka ba hikima, kowane ilimi ya aiki da shi. Shi yasa kuka ga ai a Najeriya mafi yawan mu ba mu da hikima. Ma'ana an zo da ilimin noma ana koyawa a jami'a, amma gonakinmu sun bushe. Kamata ya a ce wannan department din na agric a ɗauko shi a mai da shi gona. A tsakiyar gona ya kamata a yi department din. Da ka fito kafin ka shigo ko ta ina sai ka ga eka 700 ko eka 1000. A tsakiyar gona ya kamata da an gama kawai a miƙa ma fatanya. Amma sai ka ga mutum ya zama dokta ko digiri ɗaya ko na biyu ko na huɗu, watakila ma bai san hanyar gona ba. Na'am, kaga hikima shine wanda ya iya ya karanta agriculture, to kamata ya ce kuma a gan shi da arzikin noma da dabarar noma da hikimomin noma na zamani, abinci ya ƙara samuwa saboda ana da ƙwararru a wannan fannin. Wanda suka karanta tattalin arziki kamata a ce su suka ƙwararrun da za a saka a wajen fito da yadda arzikinmu zai ƙara burin ƙasa. Wanda suka karanta harkar tsaro a sa su a hanyar da za su inganta tsaro. To ana ta karanta tsaro a jami'a, ana ta digiri, ana PhD akan harkar security, amma kuma a ƙasa babu security. Ana ta karanta harkar, wato me ake kiranta, harkar noma, amma a ƙasa babu ba noman. Ana ta karanta harkar tattalin arziki, a ƙasa babu. Ana ta karanta harkar tsaro, a ƙasa ba tsaron. To kaga hikima shine in an karanta abu an gane, a zo kuma a aikata shi. To an yi hikima kenan. Kenan aiki da ilimi, ko ma wani ilimi ne aka yi aiki da shi, to an yi hikima. Ma'ana an yi amfani da abin da aka sani an saka shi inda ya dace. To wannan shine fassarori da aka Hakaito daga wasu malamai sun fassara wannan hikima da ake nufin yu'til hikimata man yasha'u. Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Jinginawa Allah ganin dama, ashe zai iya ba musulmi, zai iya ba wanda ba musulmi ba, zai iya ba ɗa, zai iya ba wa uba, zai iya ba wa mace, zai iya ba wa namiji, zai iya ba wa babba, zai iya ba wa ƙarami, saboda kyauta ce daga Allah. Yi uti, kaga wannan aiki ne na Allah, sifa ce fi'iliya, Allah ta'ala yana aikata haka. Kuma man yasha'u, in yi abin akwai mashi'a a ciki, akwai mashi'a. Mashi'a daban, mahabba daban. Ita mashi'a tana nufin musulmi zai samu, wanda ba musulmi ma zai samu. Shi yasa alhikmatu dallatul mumin. Wannan ba hadisi ba ne, amma magana ce mai dimbin hikima. Hikima bataccen abinka ne, in ka gan shi a hannun kowa sai ka ɗauka. Ba laifi ka tafi Cana ka je ka koyo yadda ake sarrafa kwamfuta, ko yadda ake sarrafa inji, ko yadda ake gyaran kaza, ka zo ka buɗe kana yi. Ba laifi ka tafi Japan ka je ka koyo wata dabara ko wata fasaha ko wani hikima, ka zo ka koyar. Ba laifi ka shiga kowace ƙasa a duniya tare da addininka da al'adarka suna nan amanna da kai. Don wataƙila in addinin su zaka ɗauko, mu ba mu yadda ka dawo ba. In al'adar su zaka ɗauko, ba za mu yadda ka dawo ba. Amma da zaka ɗauko fasaha su, yadda suke ƙere-ƙere, yadda suka inganta duniyar su, to kaga wannan zaka zo ka amfani jama'a ka da ita. Akwai wata magana da ake jingina ta ga hadisi, amma ba hadisi ba ce, hikima ce. Kai aiki dan a duniyar ka kamar ba za ka mutu ba, kai aiki a lahirarka kamar za ka mutu yanzu yanzu. Wannan hikima ce sosai. Ana nufin ka dage ka nemi duniya da kyau, kuma ka nemi lahira da kyau. A tafi gona, a kiyo, a noma, a kafa kamfaninnika ƙanana da manya, a tashi a yi aiki. In an kira sallah kuma a je a yi sallah. Da an ce Allahu Akbar, sai mu aje kayan aiki mu shiga masallaci. Kaga mun yi aiki dan lahira mu kamar za mu mutu, kuma mun tafi gona kamar za mu dawwama. Yau wato a haɗa duniya kenan, a haɗa da lahira. Sahabbai sun yi wannan dabarar. Sai ka ga sahabi yana son ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana son ya zauna a rumfarsa. An raba masa hankali. Ga ilimi ana zazzagawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kuma kasuwa ana zazzago kuɗi. Sai ya ce, kai makoci na, zo mu haɗe rumfanmu, kai ka zauna mana a kasuwar, ni kuma in tafi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka nemo mana kuɗi a kasuwa, ni kuma in nemo mana karatu. Da yamma sai mu haɗu, sai ka gaya min nawa aka samu a kasuwa, ni kuma gaya maka nawa aka samu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama na ilimi. Gobe sai a yi canji, kai sai ka tafi makaranta, ni kuma in tafi rumfar kasuwa. Abinda na samo da abinda ka samo, sai mi meeting point. Yau me aka yi? Ai wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa kaza, Jibril ya zo ya saukar da aya kaza. Kaga duk ilimin ranar bai wuce ni ba, sannan kuma duk abin da aka samu na albarka kasuwa shi ma bai wuce ni ba. Malam, ka taba jin mutanen da suke da fasaha da hikima irin sahabbai? Duniyar ba su batta ta tafi ba, lahira ba su batta ta tafi ba. To wannan shine wato hikima. Wasu kan ce ita kalmar hikima dama asali daga wata 'yar sarƙa ce ko wani ɗan awarware ne da ake sawa mai suna barima, wanda ake sa a hancin dabba. Idan ana son ta tsaya sai a ja shi da ake cewa raƙumi da akala. Duk abin da kake son ka tsaye da sai ka ja, sai zama kamar birki, ka ja masa birki. Da wannan shine hikima, abin da zai ja maka birki ya sa duk abin da za ka yi ka yi shi da taka tsantsan. To shine asalin kalmar hikima da hukumu, daga wancan gurin aka tsago ta. Da haka suka ce hikima shine abin da zai hana ka wani aikata wani abu, kamar yadda yake hana dabba tafiya, ya hana ka zalunci, ya kuma sa ka kai abin da ya dace. Daga ciki akwai waɗanda suka fassara hikima a cikin littattafansu na zamani. An yi littattafai daban-daban. Wani yake cewa alhikimatu ma'arifatul haq wal amalu bihi, sanin gaskiya da kuma aiki da gaskiyar. Wani ya ce al-isaba fil qawli wal amal, dacewa a faɗa da aiki. Wani ya ce darbun ne min al ilmi yamna'u min rukubil batil, wani ilimi ne Allah yake baka wanda zai kare ka daga hawa dokin san rai. Wal af'ali, da kuma dacewa da abin da aka aikata, aiki ya dace da magana, magana ta dace da aiki 100%. Wasu ka fasara alqasdu wal i'tidalu, shine a tafi tsaka-tsaki, a daidaita komai.
Wa idrakul ilal, a gane hikimar komai da abin da yasa ake ce a yi shi. Wal gayat, abin da malamai suke kira wato al ilal wal gayat, ko al asbab wal gayat. Al asbab, al gayat, akwai asbab, akwai gayat, sababi da kuma inda zaka. Al wasa'il laha ahkamul maqasid. Wannan yana cikin hikima. Wasu ka ce kuma wato basira almustanira, mutum Allah ya baka basira mai haske, mai dogon tunani da dogon lissafi da tsari. Ya zama a rayuwarka kana da tsari, ba kana tafiya ne awon igiya ba. Ina za ka baka sani ba, daga ina kake ina za baka sani ba, ina plan ɗinka, ƙaramin plan, long term plan, short term plan, medium term plan, baka da tsari da dogon zango. Tsarinka mai dogon zango babu, mai gajeren zango babu, mai matsakaicin zango babu. Wai kai me kake so ka zama nan da shekara 10? Baka da wani rubutaccen abu. Shekara 5 fa, me plan ɗinka na shekara 5? Babu. A kanka, a kan 'ya'yanka, a kan makarantarka, a kan gonarka, a kan kasuwarka, a kan aikinka, duk baka yi tsarin koyo ba sai abin da Allah ya kawo. Wannan ba basira a ciki, ba hikima. Wasu kuma sun fassara cewa fi'il ma yanbagi alal wajhi allazi yanbagi fil waqti allazi yanbagi. Wannan ma fassara ta yi kyau, cewa aikata abin da ya dace ta fuskar da ya dace a lokacin da ya dace. Wasu ka dunkule gaba ɗaya suka ce duk waɗannan abubuwan da aka faɗa hikima ne, sai dai kowa da irin tasa hikimar da Allah ya bashi. Wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan khairan, kuma Allah ya ce kathiran. Ashe hikima tana gyara duniya, hikima tana gyara lahira. Hikima takan sa ba za ka yi abin da za ka cutu ba, ko ba za ka yi abin da za ka cuci wani ba. Hikima takan sa ka ba da haƙƙin Allah a san da Allah ya nemi ka ba shi haƙƙin, ka ba da haƙƙin waɗanda suke da haƙƙi a kanka, kuma ba tare da kai ka cutar da kanka ba. Ma'ana ka san haƙƙinka, ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin iyayenka da sauran waɗanda suke da haƙƙi a kanka, kuma kana ƙoƙari kowa ka sauke haƙƙinsa daidai gwargwado. Da haka ita wannan wato shine ma'anan wato hikima a cikin waɗannan abubuwa. Wasu malamai kuma suka ƙara da cewa a wajen musulmi hikima a wannan zamanin shine ka samu sawabit. Akwai abin da ke kira a thawabit, abin da kaka kuskura ka canza su. Duk wani karatu da wani ilimi da za ka yi da wani bincike, kada ya shafi waɗannan abubuwan guda takwas. Duk wani karatu da wani malami zai da wani bincike da za a yi, binciken ya zama kai ya shafi waɗannan abubuwan guda takwas. Na farko, tauhidinka da imaninka da aƙidarka ingantacciya. Kada ka bari wani ya karatu ya gano maka Allah babu shi, ko ya maka karatu ya gano ba sai an bauta Allah ba, ko ya maka karatu ya gano maka ba lahira. Ka aje wannan karatun kawai, kowa ya yi shi dai ya tafi ya karatunsa. Amma mu ba za mu sauka daga kan tauhidi ba, ba za mu sauka daga kan imani ba, ba za mu sauka daga kan aƙida sahiha ba. Wannan shine abu na farko da baya karɓar canji. Ba wani karatu, duk binciken da, saboda abin da muke aikatawa kala biyu ne. Akwai ibadar da Allah ya sa mata lokaci, akwai ibadar da Allah bai sa mata lokaci ba. Yanzu imani yaushe ake farawa, yaushe ake karewa? Na'am. Amma sallah fa tana da lokacin fara da lokacin karewa. Amma imani shi bai da lokaci. Kawai kai imani, ka rayu akan imani, ka mutu akan imani, ka shiga aljanna duk da imaninka. Dogaro da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingatattu wajen kafa hujja a cikin addini, wannan baya karɓar canji. Don in babu rayuwa annabi, to ba za a gane Qur'ani ba. Saboda haka wannan shi ma duk karatun da za a yi da binciken da za a yi da nazarin da za a yi, kada ka karɓi canji akan wannan. Sai dai ka saurara, ka karkaɗe kunnuwanka, kai tafiya ka kawai. Sannan na uku, addinu kamilun la yaqbalu al-ihdas. Ka yadda cewa addini cikakke ne, baya karɓar ƙari. Duk wani ƙari da za a kawo da sunan addini a saka shi a addini, ka sa ƙafa ka bal da shi ya fita waje. Addini cikakke ne. Imam Malik ya ce duk wanda ya ce za a ƙara wani abu da sunan ibada a cikin addini, to yana tuhuma cewa addini bai cika ba. To wannan kakkai wasa da wannan, wannan baya karɓar bincike. Kan ma ka tattauna da wannan, kan ma ka tattauna da kowa akan wannan. Addini ya cika ko bai cika ba, wannan ba matsala ce da za a zauna a yi naƙashi ba. Kai a gurinka ya cika. Wani ne ya zo ya ce Imam Malik, mu yi mu tattauna, mu yi muƙabala. Sai Imam Malik ya ce, akan me za mu yi muƙabala?
Akan kai abin da ka yadda da shi ko akan ni abin da na yadda da shi? Sai ce to shikenan, yanzu kai ka yadda da wani abu, ni na yadda da wani abu. In za mu muƙabala, sai muƙabala ta nuna naka ne gaskiya, zan sauka daga nan koma naka. Sai muƙabala ta nuna naka ne gaskiya, zan sauka daga kan nawan koma naka. Ice to shikenan, sai na koma kan naka saboda ka rinjaye ni a muƙabala. Sai muka je muka sake wani muƙabala, shi ma ya rinjaye ni, sai in koma kan wancan shi ma. Gobe ma muka je da wancan ya rinjaye ni. Duk sanda aka rinjaye ka muƙabala ya nuna baka da gaskiya. Yace to addini na ni na yadda da shi, na gamsu da shi 100%, bana buƙatar mu tattauna da wani a kansa. Kai da naka kake shakka, ka tafi kai ta muƙabala da shi. In wani ya kada kai, sai ka koma nasa, in ka kada shi, ya koma naka. Shi yasa ya ce duk mutumin da yake yawan shiga mas'alolin rikici, za ga kullun yana canza ra'ayi, yau yana kan wancan, gobe yana kan wancan. Amma tun da ka yarda cewa Allah ɗaya ne, ba shi ba mota suka sai shi, to ka tsaya akan wannan. Annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsaya a nan. Wannan baya buƙatar sunnar Manzon Allah ingantacciya, ko mutawatira ce ko ba mutawatira, in dai ta inganta manzon Allah kawai hujja ce addini, ba ma buƙatar mu tattauna da kowa akan wannan. Addinin Allah cikakke ne, baya buƙatar ƙari. Ba zan yi muƙabala da kai akan zai karɓi ƙari ko ba zai karɓi ƙari ba. Ni a guri na baya karɓar ƙari. In kana karɓar ƙari a gurin ka, je ka kai mai ƙarin. Kafirai waɗanda suke kan kafirci a guri na ɓatattu ne, kuma in sun mutu a kafirci wuta za su shiga. Ba wanda zai zo mu tattauna da shi ya ce min a'a, ai an gano kafircin nan ma akwai mai kyau, akwai mara kyau, ko kuma a'a, da addininka da nasa za a iya samun wata gada, ka ɗebo wani daga cikin naka, ya ɗebo wani daga cikin nasa, ku samu mahaɗa. A'a, kakka yadda da wannan. Me ake kiransa? Interfaith, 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 ko ma me za ka yadda da wannan. Yawwa, a gurinka kahuri kahuri ne, musulmi musulmi ne. Saboda haka babu yadda za a wanke mana kafirci mu daina ganin kafirci da ƙazanta. Har abada kafirci ƙazanta ne, kuma wanda ya mutu yana yi, ya mutu ɗan wuta ne har abada. Sannan na gaba shine ji da bi ga shugaba musulmi. Abinda bai saɓi saɓan Allah ba, wannan addinin Allah ne. As-sam'u wa ta'a ma lam yu'mar bi ma'asiyatin, fa iza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. To wannan shi ma baya karɓar jidali. Sannan abinda aka yi ijma'i a kansa, ka tsaya a kansa. In dai an ce maka an yi ijma'i, to kakkake ta ijma'in malamai. Wannan matsalar ijma'i in ta tabbata an yi ijma'i akan matsala, kada ka yadda ku tattauna wani da ita ce ka tattauna wani da shi akan wannan, ko karɓa ko ajewa. Sannan addinin Allah, ilimin addini addini ne, ba a karɓar ilimin addini sai daga wanda aka yadda da addininsa. Saboda haka kakka yadda wanda baka yadda da addininsa ba ma ya koyar da kai. Duk wanda baka yadda da addininsa ba, ko a social media ka gan shi, wuce shafinsa. Tsayawa ka saurari wanda ma baka yadda da addininsa ba, saboda addininka shine jarinka, addininka shine za ka yi maka hisabi da shi. Bai kamata ka je ka koyi addini a gurin wanda shi kansa bai da addinin ba, ko kuma addininsa yana rawa, dan mai rawan zai koya ma. To kaga wanda ya koya maka addini mai rawa mara tabbas, to ya cutar da kai. Don haka ilimin addini addini ne, ba a karɓarsa sai wanda aka yarda da addininsa. Sannan duk magana da za a kan 'yancin ɗan adam ko darajar ɗan adam, kada a shiga haƙƙin Allah. Duk wani yanci da za a baka a ce a cikin yancin ka zagi Allah ko ka zagi Qur'ani ko ka zagi Annabi ko ka zagi musulunci ko ka zagi sahabbai ko ka zagi Ahlul Bait ko ka zagi malamai ko ka zagi shugabannin musulmi, wannan ba yanci ba ne. A musulunci ba a ba mutum yanci ya kashe wani ko ya ci mutuncin wani ko ya ci dukiyar wani, ko a baka yanci kai abin da zai fitar da hankalinka ko ya zubar da mutuncinka. Waɗannan abubuwan guda biyar ba a ba mutum yanci ya taka su. Ba a taka addini da sunan yanci, ba a taka dukiyar mutane da sunan yanci, ba a taka rayukan mutane da sunan yanci, ba a taka mutuncin mutane da sunan yanci, ba a taka nasabar mutane da mutuncinsu da sunan yanci. Waɗannan abubuwan yanci ba zai baka dama ka taɓa su ba.
Wanda kada wani ya ce muna da yancin, wani ya ce yana da yancin ya zagi Allah ko ya zagi musulunci. In kai kana da yancin ka zagi musulunci, to lalle wani ko zai tura ka lahira a maka hisabi a can. Yawwa. To wannan shine a taƙaice wato abin da ya faɗi ma'anar hikima. Sai kuma fa'idodin da ke ƙarƙashin wannan aya, akwai fa'idodi guda 11 da za mu koya. Na farko shine tabbatar da ayyuka da suka shafi mashi'a ga Allah, shine muka ce yu'uti, bayarwa. Wannan bayarwa aiki ne na Allah, ko? Kenan Allah yana bayarwa, sai mu sa ran ya ba mu. Allah ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu ba iyaka. Sannan Allah yana ba da wani abu kuma Allah ya kira abin alheri. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. To Allah ka ba mu hikima ta zai mana alheri mai yawa. Wannan cikin as-sifatul fi'liya. Sannan na biyu, tabbatar da cewa shiriya da ilimi daga cikin falala Allah ake samun su. Domin babban fassarar da aka wa hikima shine samun ilimi mai inganci da kuma shiriya. Kenan Allah ta'ala shi yake ba da shiriya, mai neman shiriya ya neme ta a gurin Allah. Sannan tabbatar wa Allah mashi'a, matsala ta uku, cewa Allah ta'ala yana ganin dama, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Sannan matsala ta huɗu, tabbatar da hikima cewa daga gurin Allah take, kuma hikima kamala ce, mai ba da kamala ku shi ya fi cancanta ya zama yana da kamala. Kenan Allah ta'ala yana da hikima, yana da hukumu, yana da ilmu. So ashe Allah in ya baka ilimi, ya baka hikima, ya baka wani abin da za ka yi daraja da shi. Kuma jingana wa Allah hikima da dangana mutum hikima tana da bambanci. Hikimar Allah ta'ala daban, hikimar ɗan adam daban. Ko da sun yi tarayya a suna, to siffar Allah ba ta kama da siffar mutum ba, siffar mutum ba ta kama da siffar Allah ba, kamar da suka bambanta a zati, suka bambanta a suna, suka bambanta a aiki, suka bambanta a samuwa. Sannan na biyar, alfahari ne mai girma, daraja ce mai girma Allah ya baka hikima. Sannan na shida, wajabcin godiya ga wanda Allah ya masa wata ni'ima. Duk wanda Allah ya masa wata ni'ima to ya gode. Sannan ni'ima bata shafi sai kuɗi ko mulki ba, a'a, basira da Allah zai baka da ƙwazo wajen sanin abin da ya kamata ko a duniya ko a lahira, wannan yana cikin abin da zaka wa Allah godiya akai. Sannan na bakwai, hanyoyin isuwa zuwa ga hikima suna da yawa, shi yasa Allah ya kira shi khairan kafira. Ashe wannan fassara da muka kawo wajen guda 11 akan ma'anan hikima ba iya kaɗai ce hikimar ba, akwai wasu hikimomin ma da Allah ya ɓoye. Duk abin da zai amfane ka a duniya, ya amfane ka a lahira, ko ya amfani waninka a duniya, dama dai biyu ne, daga duniya sai ina, sai lahira. Ashe ba za ka cutar da duniyarka dan lahirarka ba, ba za ka cutar da lahirarka dan duniyarka ba. Daga cikin haka, hikima ta koya maka cewa kada ka rena aikin kirki komai ƙanƙantansa, domin zai iya zama dalilin tsiranka. Kada ka rena aikin saɓo komai ƙanƙantansa, domin zai iya zama dalilin wato halakarka. Sannan wato na takwas, baiwar Allah ce akan bayinsa wanda ya ga dama ya bashi hikima. Da haka Allah ka ba mu hikima. Sannan kuma na matsala ta tara, Allah ya gaya mana mahimmancin hankali da ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu masu tintintini sai masu hankali. Ashe hankali idan bai nuna maka Allah ba, to lalle baka da hankali, baka da hankali. Akwai al'aqalu aqalani, matbu'un wa masmu. Shi sa aka ce hada hankali da shari'a shi yake sa dan adam ya tsira. In kana son ka gane haka, shine da hasken ido da hasken fitila. Yanzu da fitila ta mutu, ai gudun nan yayi duhu, duk da idonmu yana da me? Yana da haske. Idan kuma mutum idonsa ya makance, ko an kuna fitilan nan gaba ɗaya ba zai gani ba, saboda ba hasken ido. Ashe sai an haɗa me? Hasken ido da hasken fitila. To hasken fitila shine hasken shari'a, hasken ido shine hasken hankali. Shi yasa ake gabatar da shari'a akan hankali, kuma in baka da hankali sai a ɗauke ma shari'a. Mukallaf shine al'aqilul balig, wanda ba shi da hankali akwai shari'a akan mahaukaci? To shi yasa an-naqalu muqaddamun alal aqal. Sannan la ta'aruda bainan naqal wal aqal, babu cin karo tsakanin hankali da nassi. Duk wanda ya ce hankali ya saba wa nassi, to akwai ɗayan biyu: Ko dai hankalin bai hankalta ba, ko nassin bai inganta ba. Amma al'aqalu salim wan nassu sahih la yakhtalifani abadan, wala yatanadahani, wala yakhtalifani, wala yata'aradani. Nassi ingantacce da hankali lafiyayye ba sa cin karo. Idan kaga sun ci karo, ta a tuhumi ɗaya: ko dai hankalin naka kai ba mai hankali ba ne, shi yasa kake ganin wannan nassin bai dace ba, ko kuma ainihin nassin shi ba ingantacce ba ne, bincike ya nuna ba ingantacce ba ne. Amma in nassin ya inganta, to lalle hankali zai tabbatar da abin da ke cikinsa daidai ne. To shi yasa waɗannan abubuwa guda biyu, akwai littafi da aka wallafa mujalladi 11, sunansa Dar'u Ta'arud Bainal Aqal wan Naqal. Wata ran na taɓa yin, me ake kiransa, ko ganganci ne ko kuma na ɗauko wannan littafin ina son karanta. Da na ɗau mujalladin farko, sai da na shafi 100 ban san me ake cewa ba. Shafi 100 ne ban gane ma me nake yi, kawai larabcin nake ganewa, amma me a gurin ma, me ma ake so a ce, ba ma na ganewa. Na ce, "Oh, ikon Allah." Sunansa Tunkuɗe Cin Karo Tsakanin Hankali da Nasi, mujalladi 11 ne. To ne na tafi har na kusa shafi 50 na gaba, shafi 100 na gaba ma na ganewa. Na ce to dama wanda yake cewa mai hankali da mai nassi ka kiyaye su. Kuma wanda ya rubuta littafin nan kun san waye? Shekul Islam Ibn Taimiyya. Sai da na zo ina wannan tunanin, sai na ji Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya faɗi irin abin da na faɗa. Ya ce shi ma a farkon ɗalibta da ya ɗau wannan littafin yana karantawa, sai da ya karanta mujalladi 2 zuwa 3 bai gane me ake cewa ba, saboda zurfin maganganun da aka yi a cikin littafin. Yana buƙatar sai ka karanto wasu muƙaddimomi da yawa sun fara washe maka ƙwaƙwalwa kafin ka gane me ake nufi. Sai dai ka ji ana cewa in babba ya shiga cikin ƙarami, in ƙaramin ya juya, to wannan ba su ci karo ba, ai kamar haske ne da duhu, za a iya samun haske akan duhu, ko ku haske yana korar duhu, ko ku haske za su haɗu da duhu. Mutum dabba ne ko ko dabba ce mutum? Mutum yana cikin dabba ko dabba tana cikin mutum? In ka ce dabba, mutum ya shiga, ko ko in ka ce mutum, dabba ta shiga? Ko ko mutum zai iya shiga ta shashin dabba ya fita ta shashin da ba dabba ba? Idan ka ce dutse da ƙarfe, akwai karo tsakaninsu? Dutse zai iya zama ƙarfe ko ƙarfe zai iya zama dutse? In an kwankwasa dutse da ƙarfe, madda su daban-daban, za su iya cin karo ko za su iya haɗuwa a guri ɗaya? Da Allah, wannan maganar ba ƙara ka je karanta Ƙur'ani ba. Saboda masu hankalin ake magana da su, waɗanda suka ce hankali ya fi nasi, su ake maraddi a littafin. To shine ake son a ba su misali, a cikin hankalin ma za a nuna musu ba su da hankali, a cikin nassin kuma za a gaya musu ba su gane Ƙur'ani ba. So da duk mutumin da bai ɗauki Ƙur'ani, wani fa yana tilawar izu 20 kullum, kuma tilawar izu 20 ɗin yana gane kowace kalma cin Alƙur'ani. Sun Ƙur'anin ya zama jikinsu. Da haka baka mamai da Ƙur'ani ya zama jikinka ba, Ƙur'ani bai zama ruwa akan harshenka ba, baka karanta shi ƙira'atu tadabbur. To yaushe zaka zo ka ce an samu wani abu ya ci karo da nasi? To da haka kaga sai a tuhumi hankalinka, a ce kai mahaukaci ne daga cikin mahaukata. Shi kuma haukan nan dama dangi ne, aljununu funun. Shi ma haukan ba wa iri ɗaya bane. Akwai mahaukacin da zai sa riga ta masa kyau, amma ko mahaukaci ne. Wala za ka iya karatu haka gama, haka zama babban mutum, kuma kana nan da ɗan nau'in ka na hauka. Sannan wannan ya nuna mana falalar a cewa tunawa da hankaltar lahira shi ya fi komai amfani a wajen mutum. Duk mutumin da ya gama rayuwarsa bai san waye shi ba, waye yi shi ba, me yasa ya yi shi ba, a ina yake, me yake, ina za shi, me zai faru. Ka rufe idonka da daddare kai wa kanka wannan tambayar: ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni daga nan? Me zai faru? Wani masani da ya tashi ya rikice, ya ce wai shi bai gane wannan ba, shi da amsa wannan tambayar. Ya ce.